Ya ce, "Tashi ki kawo min abinci." Ta tashi ta kawo masa abinci, ta haɗa masa ci ta aje masa. Za ta sa masa madara, ce, "Bar madaran nan ki shanye a barki, na ta kusa ƙarewa." "Sai in sha ti da madara, kai kuma ka sha ba madara?" Ike ce yar gayu ai. Ni ban damu da shan madara ba. Ki yi addu'a Allah ya hore mai kafin ta ƙare in siyo wata. Shiru tai tana kallon sa. Duk faɗan Amar yana da sauƙin kai sosai, kuma yana matuƙar ƙoƙarin ganin ya wadata ta da abinci, baya bata abinci mara daɗi. Ko alawar ta jiya da madarar bai mata faɗa ba. "Allah ya ƙara maka arziki na halal, my love." "Amin," ya amsa mata. Suka kammala karyawa, ta ɗauko ne kwata ta yanke masa farce tsaf. Amar ya ce, "In Allah ya kai mu ranar Saturday za mu ɗan fita. Umma na ta mita har yanzu ban kai ki ba." "Wayyo Allah daɗi, Allah ya kai mu lafiya, ni ma na ƙagu ka kai ni in gansu." Wasa wasa Ammar sai da ya kusa makara zuwa masallaci saboda yadda Mufida ta narke masa a jiki take ta zuba masa taɓarar ta iri iri. Sai a zahar sannan yi wankan Juma'a ya fita sallah. Faiza ta ga abubuwa sun ki tafiya yadda take so. Ta kuma wanke kafa ta tafi gidan Yaya Jidda. Suna ta hira, Fa'iza fa ta sako maganar gidan Ammar. "Ni kam Yaya Jidda, kin je gidan Yaya Ammar kuwa?" Ina fa na je. Idan na je gurin waza ne, gurin wannan kwailar yarinyar ko kuwa? Ban da lokacin su daga shi har ita. Amma ai gidan dan uwanki ne, Yaya Jidda. Ya kamata ku dinga zuwa kika a wani hali yake cikin. Idan kuma ya tattara ya koma gurin ta gaba ɗaya fa, ko kuma ko oho kenan? An ni bana son zuwa in ga abin da zai bata min rai. Ranar da ne mata magana akan wulakancin da ta yi muku, sai da muka yi faɗa da shi ya kare ta. Fa'iza ta ce, "Kin ji abin da nake gaya miki ko, Yaya Jidda? Wallahi ki dinga zuwa. Idan ba haka ba ana ganin ƙanƙantar ta da haka za ta raba shi da kowa, tunda tun yanzu ya fara goyon bayan ta." Jidda ta ce, "Kuma fa haka ne. Zan yi ƙoƙari in je gidan nasa, zan kuma yi wa Umma maganar ta ja masa kunne akan ya kula da ƴan uwansa, dan nasa ita za ta gaya masa ya ji, ko kuma Maryam. In bai ga dama ba, idan Maryam ta faɗi magana zai rusa maganar uban kowa ya ɗauta ta. Duk wannan masifar tasa ita baya yi mata." Fa'iza ta ce, "Haba dai, yaya Maryam ɗin ita fa ai baya shiri da kowa a cikin mu kamar ita. In dai Maryam na son abu zai hana kansa ya hana uban kowa ya bata." Jinjina kai Fa'iza ce a ran ta ce, "Dole in je in ziga yaya Maryam, ita ma za ta taimaka mani." Suka ci gaba da hirar daga idan suka yi sallama. A hanya Fa'iza tana tafe tana zancen zuci akan ya za ta bullo wa lamarin Ammar. Ta ji ana mata hon, tsayawa ta ta juya. Mai motar ya zo daidai inda take, sannan ya sauke baƙin gilashin motar ya ce, "Manya maganin ƙanana, ke kuwa talaka na ganin ki?" Murmushi ce ta ce, "Ba gashi ka ganni ba, yaushe rabon da in ganka? Shigo motar sai mu yi magana." Ba musu ta zaga ta buɗe gaban motar ta shige. Ya kalle ta ya ce, ni ko a bikin Ya kalle ta ya ce, "Ni ko a bikin Amar ban ganki ba. Ina kika shiga haka?" Baki da ɗan ta ce, "Me zan je yi masa wurin bikin? Da abin kunya kuna gani kuka bar shi a wurin wannan ƴar mitsitsiyar yarinyar. Bayan a duniya ya tsani auren ƙaramar yarinya. Kin fi kowa sanin halinsa, ɗan uwanku ne fa. Ki za ki gaya wa wani halinsa. Shekaran jiya na haɗu da shi da matar tasa ya kai ta asibiti sai zuba shagwaɓa take. Wallahi yarinyar nan za ta yi saurin tafiya da imanin namiji. Duk cin kan Amar lallaɓa ta yake ranar. Ina ga ko ciki ne da ita." Wani dogon tsaki ta ta ce, "Dan Allah ka daina ɓata mara. Dan abin kunya ƴar wannan yarinya Amar zai wa ciki." Dariya sosai Faruk ya ce, "Kai Fa'iza, to shi kuma ina ruwansa? Shi ina ruwansa? Wallahi ta ranar ɗaurin aure da na ga yarinyar nan na kasa samun natsuwa. Wallahi da na ga yarinyar nan kafin bikin su da ba zan taɓa bari Amar ya aure ta ba. Idan na ga yadda take wa Amar shugaba, wani irin kishi ne yake kama ni. Wallahi ina jin ƙaunar yarinyar nan har a cikin zuciyata." Wani irin murmushi Fa'iza ta ce, "Da gaske kana son ta?" "Wallahi Fa'iza ina mata so ba na wasa ba. Ni ko ban aure ta ba, kawai dai in same ta. Kin gane ai, balle ma ina son in aure ta. Wallahi tunda na ganta matata ta daina burge ni." Jinjina kai sai ta ce, "Me zai hana mu haɗa kai mu taimaki juna?" Ya gyara zama ya ce, "Kamar yaya kenan?" Murmushi ta ce, "Za mu yi waya." Kasa natsuwa ya ji da ta yi, don haka ta tambayi mijinta za ta fita unguwa. Shiryawa ta tafi gidan su Ammar. Ko da Mufida ta buɗe wa Jidda ƙofa ta ga kamanninta da Ammar, sannan da zuwa sai mata iso ciki. Wani irin kallon banza take bin Mufida da shi. Tun kafin Jidda ta shiga falon idon ta ya sauka akan jibgegen jirgin kayan abincin da ke ɗakin tsakar gida. Ta yi kwafa suka shiga falon. Ta kallon Mufida ta ce, "Ina Ammar ɗin?" "Bai daɗe da fita ba kuma, yana gida tun ɗazu, amma sai in kira shi a waya." Ammar ɗin da yake fita tun farar safiya shi ne yake zaune a gida har bayan azahar sannan ya fita. Shirin Mufida ta ce, "Bari in kirawo miki shi. Ke da ba na son gulma, ni ba zan sha ruwanki ba."
Sannan ki buɗe kunne da kyau ki je ne. Wallahi daga yau idan wani daga danginmu ya zo kika kuma masa wulaƙanci, sai kin bar gidan nan, dan ba zai yiwu ba. Irin mutsitsiya da ke kin san wulaƙanci su ba za su anninki ne da za su zo ki masa rashin mutunci, ko gidan ubanki ne? Mufida ta girgiza mata kai alamar a'a. Mufida a ranta ce wannan ce Jidda kenan. To ko yanzu ya niyya zai iya sakin ki ya auri wata. Yan uwa kuwa ba a canza su, an ce miyar ki har da kaji, alhalin bai kai wa namu iyayen ba, shafaffiya da mai. Ni ina tunanin kin haɗa wa Ammar da ƙulumboto, don Ammar ba sakarin namiji ba ne. Daga zuwan ki kika nainaye shi, kalli uban kayan abincin da ya tile miki a ɗakin. Amma iyayenmu ko oho, sai an yi magana ya ce ba shi da kuɗi. Ina ya samu kuɗin da ya siya miki wannan kayan naka? Algunguma baki sake raba mu da shi ba. Jidda ta yi wa Mufida cin mutunci tsaf, sannan Mufida ba ta tanka mata ba. Sai dai zuciyar Mufida kamar ta fashe. Ga Jidda ta girme ta sosai, balle ta ce za ta rama. Sai da ta gama sannan ta tashi ta tafi. Bayan tafiyar ta ne sai da Mufida ta yi kuka, don ba ƙaramin cin zafin abin da Jidda ta yi mata ta yi ba. Amma da ya dawo tarar da ita a falo, ba haka ya saba ganin ta haka ba in ya dawo, amma ya ba ya miƙo mata leda ya ce, gwada wannan takalmin in gani, ɗazu na gan shi ya yi kyau na siyo maki. Ƙoƙarin mai da hawayen idon take yi, amma da ya ga idon ta da ƙwalla, ya ɗan haɗe ya ce, kukan me kike yi? Ba komai, ba fa kuka nake ba. Ba na son ƙarya, me ke damun ki? Ba na jin daɗi ne. A fusace ce, ƙarya kike, lafiyar ki ƙalau, me ya same ki? Ba na son ƙarya. Ƙura mata ido a hankali ta ce, ba fa wani abin damuwa ba ne. Rediyo nake ji aka faɗi wani labari da ya bani tausayi. Shikenan fa, bari in gwada takalmin nan, don tun kan in sa na hango ƙafata ta yi cif a cikin. Amma ya bin Fida da kallo, ba dan ya yarda da abin da ya ce masa ba, amma ƙiri-ƙiri ta basar da zancen ta karɓi takalmin ta saka. Na zaman tsakar gida ne amma kalar pink ne, mai tudu, ya yi kyau sosai. Ta miƙe ta ɗan yi juyi ta ce, ya ka gani, ya yi min kyau kuwa? Gyaɗa mata kai yayi ta ce, na gode mijina, Allah ya baka aljanna. Amin ya ce, Maman Sadiq, maƙociyarki mai kallon gidanki ta shigo miki kuwa? Maman Sadiq ta ce, ta shigo min maman Amir, ke kin ganta? Wata ƴar yarinya da ita, amma mijinta ba ki gan shi ba, ƙato da shi. Ni ba dan na ganta kalar rayayyu ba, da cewa zan yi a ƙauye ya auro ta. Ɗayar ta ce, dan Allah ta shigo muku? Ranar da ta shigo muku ina ga bana nan. Kadda yarinyar da na ga ya sa ta a adaidaita sahunsa ce matarsa. Mama Amir ta ce, wallahi ita ce maman Nur. Taɓɗijan, ni ko zan so in ƙara ganin ta. Mama Sadiq ta ce, ke kina ganin ta yar yarinya sai shegen ji da kai. Watan ta guda a unguwar nan fa sannan ta shigo mana. Tana wani jin kai, a gurguje ta tafi. Na ce, kin ga min yarinya da kini bibi? Yadda da auren wuri aka min na haife ta. Maman Nur ta ce, ke dai bari. Da mijin nata wata tsiyar ne da shi da ta ɗaga mana kai. Amma duk layin nan shine matsiyaci, dan a daidaita sahu ne fa. Maman Annur ta ce, ke ma dai kya faɗa. Maman Sadiq ta ce, Maman Nur, ya kamata a kai wa maƙociyar tamu ƙyallen ankon sunanki na haihuwa. Maman Amir ta ce, wallahi kuwa mu kai mata maga me za ta ce. Maman Nur ta ce, haka za a yi, ɗauko ƙyallen mu je. Suka ɗauko ƙyallen atamfa suka nufi gidan Mufida. Tana tsakar gida tana aikace aikacenta aka buga ƙofa. Cikin ƙaramar murya ta ce, waye? Suka amsa da mu ne. Ta buɗe musu ƙofa suka shigo. Tun daga tsakar gidan suka fara ƙarewa gidan nata kallo. Ba su yi zaton cikin gidanta yana da kyau haka ba. Ta masu iso cikin falon ta suka gaisa. Ta kawo mata ruwa da ɗan abin motsa baki na gararta. Na suka dinga ci suna zuba surutu. Ita dai Mufida san ba ta da saurin sakewa da mutane. Da haka sai dai ta kalle su ta yi murmushi kawai. Sai maman Amir ta ce, yawa Mufida, dama ƙyallen ankon sunan maman Nur ne muka kawo miki, ko mai gidan zai sai miki? Mufida ta karɓi ƙyallen ta gani, ta masa murmushi ta miƙa masa ta ce, ai ko atamfar ta yi kyau sosai, sai dai ni da ban daɗe da aure ba, kayan lefe na nan ko taɓawa ban yi ba, sai dai in ce Allah ya raba ki da cikin lafiya. Idan kika haihu zan sako abin da Allah ya hore min in shigo in yi miki barka. Dan buɗe baki maman Annabi ta ce, ko dai mai gidan ne ba zai miki ba, amma atamfar fa babu tsada, 5,000 ce fa. Mufida ta ce, anti kenan, ai ke yanzu kin fi buƙatar addu'a fiye da wannan atamfar, kuma insha Allah zan saki addu'a Allah ya raba ki da cikin nan lafiya. Maman Sadiq ta ce, ai insha Allah za ta rabu da cikin nan lafiya, duk 'yan layin nan za su yi fa ankon anko za mu yi. Menene dan ya miki lefe kwanan nan? Ke yarinya bari ki ji, mazan yanzu ba a tausayin su, ki zage duk abin da kike so ki sa shi gaba sai ya miki. Murmushi sosai Mufida sai ta ce, to ni kam sai an jima ku, zan shiga kicin.
Na gode sosai da shigowar da kuka yi.
Ta tashi ta bar su a falon, suka fito suna mamaki gami da zage-zage. Maman Sadiq ta ce, yau na ga kinibabbiyar yarinya, wani wai kin fi buƙatar addu'a akan akojin munafuka. Maman Nur ta ce, ke ni ba wannan ba, ina mijinta dan Ali da sahu ne. Kawai ba sai na ga saman fridge ɗinta da kayan shayi ba, har da su bota ga biskit da kayan daɗi. Na ga dai bata haihu ba, amma da ta buɗe fridge za ta ɗauko mana ruwa har da chocolate a cikin fridge ɗin. Wallahi raina ya biya, bari goben Allah ya kai mu aikawa zan yi ta san min Milo. Maman Amir ta ce, ke dai bari, mu da mazajen namu suke da sana'o'i da suke samun kuɗi, rabona da baban Amir ya sai min kayan shayi tun haihuwar Amir, yanzu yara na uku, dan ma baki ga ɗakin nan na tsakar gida ba, ke kin ga kayan abinci kamar a kanti. Maman ta ce, wallahi shiga gidan zan dinga yi ni da yara, a dinga shan madaran nan da mu. Maman Sadiq ta ce, in kin ga fuska mu ma sai mu biyo ki. Suka ci gaba da gulmar su dai. Musamman Jidda ta shirya ta tafi gida domin ta zuga Umma akan auren Mufida da Ammar. Umma, wallahi idan ba tsaya akan Ammar ba, wallahi zai zama mijinta ce. Su Fa'iza ba su gaya miki abin da yarinyar nan ta yi musu ba? Umma ta ce, a'a, ni dai sun zo nan Halima ta raka su gidansa, amma ba su dawo ta nan ba. To sun biya gidana sun gaya min yadda ta dinga masa wulaƙanci. Halima ta fara ta ce, wallahi ƙarya suke yi. Tare muka je, ba wani wulaƙanci da ta yi masu. Jidda ta ce, don ubanki da ke nake magana, ko kuma ƙanwar uwarki ce da za ki goyi bayanta? To da baki Halima ta ce, ai ni gaskiya na faɗa. Umma ta ce, to ni Jidda na kasa gane inda maganganun ki suka dosa sam, wani irin wulaƙanci ne haka? Wallahi Umma rashin mutunci ta dinga yi masu, kuma da na je gidanta ba ga kayan abinci ba kamar abin banza. Kashe mata kuɗi yake kamar me, amma ku nan baya kawo muku, sai an yi magana ya ce ba shi da kuɗi. Umma ta murmushi ta ce, to me a ciki dan ya kashe mata kuɗi, matarsa ce fa, kuma Amar ko bai mana a yanzu ba, a baya yayi mana, balle har yanzu Amar yana iya ƙoƙarinsa akan kyautata mana. Duk da lokacin da mahaifinku yake da shi na wata ya kashe min kuɗi kamar babu gobe, shi ba mace ce ta haife shi ba, ko kuma lokacin da yake kashe mana kuɗin me yasa baki complain cewar bai kyauta ba? Ina yanzu ke da ƴan uwanki kuma ƴaƴan wasu kuke aure kuma suke muku hidima, dan me za ku ce ɗan uwanku ba zai wahalta wa wata ba? Ai abin alfaharin ku ne a ce ɗan uwanku ya aure ƴar mutane kuma yana iya riƙe ta. Ni ka alhamdulillah Amar har yanzu yana ƙoƙarin kyautata mana, kuma ni ina ƙaunar ta duk da murɗaɗɗen hali irin na Amar, duk da yadda ba shi da tarin dukiya, ta ce tana son sa a haka, ni ta gama yi min komai, ina ƙaunar ta. Ƙalubale gare ku iyaye, haka ya kamata ku zama masu adalci ga matayen 'ya'yanku, duk da wasu sirkan ba su da kirki, amma da yawan lokuta ƙan namiji da yayye suke jawo matar ɗan uwansu a gurin iyayensu, su faɗi abin da aka yi da wanda ba a yi ba su ce an yi, kuma ku kuma iyaye babu bincike babu komai, ku hau ku kai ku zauna. Allah ya kyauta. Jidda ta ce, shikenan Umma, tunda baki yadda ba za ki gani da kanki wata ran ai. Amar ya dawo ya shiga ɗakinsa, ƙaton fulawa Mufida ta zana da sunansa da nata. Gefe ta yi rubutun kalaman soyayya ta ajiye masa akan gado. Ɗan girgiza kai yayi a ransa ya ce, sam yarinyar nan ba ta rabo da shiririta. Ya fito falo ya tarar da abincinsa sai dai bai ganta ba. Ya yi tunanin ko tana wani abin ne, da haka ya zauna ya fara cin abincinsa. Cin abincin baya masa daɗi saboda babu Mufida a kusa da shi, balle ta masa wannan shiriritar tata. Yana gama ci har ya tafi ɗakin sai ya dawo ya duba ya ga ko tana lafiya. Yana buɗe ɗakin sai tarar ta yi ɗaiɗai akan gado tana bacci. Ta tafi ƙarshen gado wanda idan ta yi ƙwaƙƙwaran juyi za ta iya faɗowa. Ko me yasa ta bacci da wuri haka? Oho. A hankali ya je gaban gadon nata da niyyar ya gyara mata kwanciyar. Yana ɗago ta ta firgice ta saka ihu. Rirriƙe shi tana zare ido ya ce, ke menene haka, ni ne fa? A jiya zuciya ta limshe idan ta ce, wallahi ka bani tsoro. Wani ɗan jaririn ƙadangare ne ya shigo gidan nan, shi yasa na taho ɗaki fa. Ta yi magana tana kwanciya a jikinsa. Yanzu jaririn ƙadangaren ne yasa kika dawo ɗaki kika kwanta har da rufe ƙofa? I mana, idan kuma shi ke min ɗaki fa, shikenan cika ni zan je in kwanta. Ta ɗan kalle shi ta ce, ka ci abinci kuwa? Na ci, kwanciya zan yi yanzu. Ta lankabar da kai ta ce, ni fa yau ban ganka ba sosai. Ni fa bana son rigima, cika ni ki koma baccinki. Wani irin kallo take masa, limshe ido take alamar akwai bacci a kanta sosai, amma Amar gani yayi yake kamar da gayya take masa wannan kallon. I love you sweetheart, shine abin da ta furta masa a hankali. Na ji, karki manta, goben Allah ya kai mu ki shirya da wuri za mu fita. Jinjina masa kai tayi tana lumshe ido.
Ya zame ta daga jikinsa, ya kwantar da ita sosai akan filo, ya fita ya koma ɗakinsa. Da ya koma ɗakin ma, ni ta dafa masa ruwan wankansa kafin ta kwanta. Da zafi sosai ya haɗa ruwan ya yi wankan, sannan ya samu guri ya kwanta. Tunani yake da ƙoƙarin sama wa kansa mafita akan zamansa da Mufida. Ba zai yi ci gaba da zama a haka ba, don ba ƙaramin cutuwa yake ba. Yana mata kallon yarinya ƙarama, amma a lokuta da dama kasancewar su tare yana ƙara jefa shi cikin wani hali. Lallai salon da take amfani da shi yana matuƙar tasiri ga zuciyar 'yan maza. Haka ya ta tunani har yayi bacci. Da safe Mufida tana ta ɗoki za ta fita. Watan ta biyu a gidan nan, amma sau ɗaya ta je asibiti, sai kuma maƙota ta shiga. Suna gama breakfast ta saka Ammar a gaba, suka ware kayan abincin gara da suka rarraba da wanda za su tafi wa da su Umma. Har na siya Maryam sai da Jidda suka sai ta ware masa nasa. Ta rarraba wa kayan zaƙin nan na alkaki, ta ware wa kowa nasa, har da wanda zai ba wa abokanansa su Jabir su ba wa matansu. Ammar ya kalle ta ce, "Ai wannan kayan da kika rarraba sun yi yawa fa. Saboda ke aka kawo, bai kamata ki kwashe ki raba ba, wanda zaki ba wa su Umma ma ya isa. Na gode."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma.